نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yaddarsa da ganin damarsa da amincewarsa bisa ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana a wannan wuri a wannan lokaci domin ci gaba da karatun littafin Suwar min Hayatit Tabi'in, wanda muke cikin tarihin babban tabi'i Ar-Rabi'u bin Khuthaimin. Wannan tabi'i da muke karatu akan rayuwarsa, idan ba manta ba satin da ya gabata mun fara karatu amma ba mu kai ƙarshe ba. Zai zama wannan shine kashi na biyu a cikin rayuwar Ar-Rabi'u bin Khuthaimin. Shine in ba a manta ba Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce, ya baban Yazid, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganka da ya soka. Wanda muka ji wani ana ce mai Malam Hilal da abokinsa Munzir da ya kawo mai ziyara. Hilal ya ce wa Munziru, ba za mu je wurin malam ba domin mu ɗan ƙara imani? Munziru ya ce ya kamata mu je wurin malam, domin ba abin da ya kawo ni Kufa face ina kwaɗayin na haɗu da malam mu gaisa. Sai dai Munzir ya tambaye Hilal, shin ka nema izinin malam cewa za mu zo? Domin an gaya mun, in ji Munzir kenan, tun sanda malam ya samu fama da rashin lafiya, malam ya keɓance baya son ganin mutane sosai, domin rashin lafiyar nan ta tsananta a wurin malam. Hilal ya gaya wa Munzir cewa tun kafin malam ya rashin lafiya dama baya wato shiga harkan mutane sosai a zauna a yi ta hira da shi. Munzir ya ce babu matsala mutai, amma Munzir ya ce sai dai ka san waɗannan malamai suna da tsari. Shin kana ga idan mun je wurin malam mu tambaye shi ko kuwa mu sa ido mu sa kunne sai abin da ya faɗa mana? Hilal ya gaya wa Munzir cewa shi malam idan da za ka zauna da shi tsawon shekara guda, idan baka tambaye shi ba ba zai ce ma uffan ba, idan kuma ka tambaye shi to zai ta gaya ma amsar abin da ka tambaye shi, ba za ka nema ya ƙara komai ba, domin zai baka amsa cikakkiya. Hilal ya gaya wa Munzir cewa shi malam kullum za ka same shi yana zikiri, idan yana magana Allah yake ambato, idan ya yi shiru kuma za ka same shi yana tunani ne, Yana tuna Allah, yana tuna girman Allah. Domin an samu wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah a ɗaki. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce a wannan ranar sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka ya fi yawa, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Nana Aisha ce, ya Rasulallah, me yasa ka kuka? Ya ce, babu abin da ya sa ni kuka a wannan sallah da kika ga na yi kuka, illa Allah ya sokar da wasu ayoyi, duk mutumin da ya kuskura ya karanta ayoyin nan bai tuna girman Allah ba, Allah ya ce a gaya mai ya shiga uku duniya da lahira. Ayoyin inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi. Duk wanda ya karanta su bai tuna girman Allah ba, to ya shiga uku. Don haka Hilal ya gaya wa Munzir cewa shirin malam tuna girman Allah ne. Munzir ya ce to mu je. Suka shigo, suka taho har gidan malam, wanda suka shiga gidan suka nema izini, suka taras da malam yana zaune, suka yi doguwar hira. Har a cikin hiran suka ga malam yana kuka, suka ce to in ciwon ne ke damunka ka nema magani. Ya ce ba ciwon ba ne matsalar, da ciwon ne matsalar da ya nema magani. Matsalar shi ne wato ciwon da ke damun shi maganinsa yana daban ne da yadda kuke tunani. Suka ce to meye maganin ciwon ka, kuma wane ciwo ke damun ka? Ya ce ciwon zunubi ne, maganin shi kuma istighfari. Sai an yi istighfari. Ya ce to ya warkewar shi yake? Malam ya ce warkewar shi shine yawaita tuba. To duk wannan mun riga mun ji su a cikin abin da ya gabata, wanda a ƙarshe suka nema malam ya musu wasiya. Hilal malam ya mai wasiya, ya ce ina maka wasiya ka guji yawan yabon mutane, kana aiki domin mutane su yaba, kar ka yadda da wannan, ka yi aiki domin Allah. Shi ma Munzir ya nema a yi mai wasiya, shi ma aka yi mai wasiya wadda muka ji yana ce mai wato ka yawaita cewa Allah na tuba, Allah ka yafe min, kar kana yawaita Allah na tuba alhalin baka tuba ba, domin kamar kana yaudaran kanka ne, ka tuba kuma gobe ka ƙara. Ƙarshe muka ga an kawo wa malam abinci, malam ya ɗau abinci ya ba wani mahaukaci, duk da malam yana so ya ci abincin ko? To duk wannan mun riga mun ji. Inda za mu tashi shine inda malam yake ci gaba da musu bayani, sai suka ga lokacin sallah yayi. Ya ce wa ma kadar Rabi'u yantahi min kalamihi hatta uzzina lizuhuri. Malam Rabi'u yana gama maganganunsa, wannan hira tana ƙarewa, hatta uzzina lizuhuri, sai suka ji an yi kiran sallan azhar. Fa aqbala ala ibnihi wa qala. Malam Rabi a cikin wannan hali da yake kwance yana fama da mutuwan rashin ɓangaren jiki, amma da ya ji an kira sallah sai ya ce ma ɗansa, hayya nujib da'iyallahi. Ya ce ma ɗan, to a tashi mu tafi masallaci a je a amsa kiran Allah.
Faƙala lana ibnuhu, sai ɗan malam ya ce mana, in ji mai ba mu labarin Hilal ko? Ya ce yaron malam ya ce, a inu ni ala hamlihi ilal masjid, akaramakallahu, ku taimaka mu ɗauki baba, ku taya ni kwasan baba mu tafi masallaci, juzetum khairan, Allah ya saka muku alkhairi. An gane abin da ya faru a nan? Mutum ne ba lafiya, ya ce a je a yi sallah da shi, ana neman masu ɗaukan mara lafiya a je masallaci. To idan mu ne fa, to wani ma tuwo aka kawo zai kalle ku ya ce ai an ce in an kawo tuwo a fara da tuwo a mance da magana sallah. Jama'a ana ganewa ko? Ƙarshe ma ya ce muku manzon Allah ya ce in an kawo tuwo to a yi harkar tuwo a bar harkar sallah. Mala in za ka ci tuwo ka ci, amma ka sani ba ka da wani dalili da za ka bar sallah saboda tuwo. Domin a wannan lokaci da aka kawo tuwo, da ce ma aka yi ga miliyan 1 ana rabo a masallaci, to za ka tsaya cin tuwo ne ko za ka je masallaci? Masallaci za ko cin tuwo? Ai ba za ma ka kula da wai an kawo tuwo ba, haka ne ya jama'a? Amma yanzu saboda rashin hankali, rashin kunya, sai mutum ya ce ai an ce in an kawo a sha, to a fara da a sha a bar isha'i. Kaga ai an samu rashin hankali. Ba haka manzan Allah yake nufi sallallahu alaihi wasallam ba. Ga mutumin da dama ko da kuɗin ake rabawa bai iya zuwa, yunwa ta karsa, ana ganewa, in ya je sallar ma ba zai natsu ba, to shine ake nufi fa ya ci tuwon sai ya samu ƙarfi ya je sallah. Amma lafiya lau ana hira da mutum, ya san abin da yake, in ka bashi kuɗi ya irga ya san nawa ne, to sai ya ce to ai an ce a fara da tuwo. To ga magabata, malam ya ce a jashi, yaro ya ce ku taya na ɗauki malam a kai shi masallaci. Farafa'nahu, muka ɗau malam, fawa ba yumnahu ala katifi ibnihi, muka sanya ɗan wato kafaɗar damarsa akan wato kafaɗan ɗansa ta dama, wa yusrahu ala katafi, hagunsa kuma akan kafaɗata. Waja ala ya tahada bainana, haka nan malam yana jan kafa muna tafiya, malam yana dogaro akan mu, shine ya tahada, malam ya dogara, mun tallabi malam. Wa rijlahu takhuttani alal ardi khattan, kafafun malam suna jan ƙasa shar, haka muke tafiya da malam. Faqala lahu Munzir, da baƙon da ya zo wurina ya ga halin da malam ya shiga, sai baƙon ya ce wa malam, ya Aba Yazid, ya kai baban Yazidu, laqad rakhasa Allahu laka falau sallaita fi baitika, ai Allah ya ma sauƙi da za ka tsaya a gida ka yi sallah, ka yi sallah a gida ya Aba Yazidu, Allah ya baka sauƙi. Faƙala, sai ya ce innahu kama taqul, ya ce kai dai bawan Allah ra'ayinka kake faɗa, walakin ni sami'tul munadi yunadi, ni na ji mai kiran sallah yana kira, da kunne na na ji ya ce hayya alal fala, jama'a ku zo ku tsira, ga tsira ku zo ku tsira, hayya alal fala ku zo ku tsira. Faman sami'a minkumul munadi yad'uhu ilal falahi, a cikin ku duk wanda ya ji mai kira yana kiransa zuwa ga tsira, falyujibhu walau habawan, koda da jan gindi ne to ya je ya amsa, ya je inda ake kiran shi zuwa ga tsira, domin cewa aka yi jama'a ku zo ga tsira, ma'ana ga abin da zai sa ku tsira a lahira. To duk wanda cikin ku ya ji wannan an kira shi zuwa ga abin da zai sa ya tsira a lahira, to ya amsa wannan kira koda da jan gindi ne. Wa ba'd, bayan wannan gaba ɗaya ya wuce, famanin Rabi'u bin Husaimin hadha, malam ya ce wai waye Rabi'u dan Husaimin ɗin nan? Wannan Rabi'u da ake magana, malam ya ce wai waye shi? Yanzu ne za a gaya ma waye Rabi'u wanda muke tarihinsa ko?
Mala ya ce innahu alamun min a'lamit tabi'in, wani fitacce ne daga cikin fitattun tabi'ai, ya fitacce ne, wato ya shahara. Wa ahadu thamaniyatul ladina intaha ilaihim az-zuhd fi asrihim, kuma ɗaya ne daga cikin mutane takwas wanda gudun duniya suka shahara da shi a zamaninsu. Arabiyul asli, balaraban asali ne, mudariyul aruma, sannan kuma bamudire ne na asalin asalin bamudire. Mutanen da suke bin ma a karatun muktasar, mun yi karatu akan Mudar, kabilar Mudar ko? Mun riga mun yi wannan. Yaltaqa ma'a Rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alaihi, yana haɗuwa da manzon Allah a dangantaka fi jaddaihi Ilyas wa Mudar, a can kakannin manzon Allah na can sama Ilyas da kuma kakan manzon Allah na can Mudar. Nasha'a munzu nu'umati azfarihi fi ta'atillahi. Rabi' ya tashi tun yana yaro a cikin yi ma Allah da'a, yi wa Allah biyayya. Wa faqama nafsahu munzu hadathatiha ala taqwa. Ya yaya kansa, ya alakanta rayuwarsa tun farkon tashinsa da tsoron Allah. Tun asalin asali to ya riga ya haɗa rayuwarsa da tsoron Allah. Kanat ummuhu tanamu fil lailati thumma tasu. Kai har sai da ya zama mahaifiyar Rabi' tana bacci da daddare har ta kai ga ta farka, fatajidu ibnaha al-yafi'a, sai ta ga ɗanta mai tashan nan, ɗan matashin yaron nan nata, ma za la safan fi mihrabihi, shi yana nan a inda yake sallah bai gusa a wurin ba, sallar dare yake. Ɗan da yayi sallar dare, to kai ka san sallar asuba ba za ta gagare shi ba. Ɗan da ya kiyaye sallar dare, kai ka san ba za a yi azahar a ce ana sallah ba ku je sallah ba, ba za a yi la'asar a ce kai ana sallah ba ku je sallah ba, ba za a yi magariba bai je sallah ba, ba za a yi isha'i bai je sallah ba. Duk wanda ya kiyaye sallar dare. To yaro in kaga baya sallah, to ina ga kuma magana sallar dare, kaga an samu matsala kenan ko? To wannan yaro tun yana ƙarami ya kiyaye sallar dare, sabi'an fi manajatihi, ya je yana linƙaya a wurin ganawa da Ubangiji, mustagriqan fi salatihi. Malan can ake samun arrabe, ga ya can ya tsaya sallah kawai yake, ya nutse, ya yi wani irin iyo a cikin sallah. Wato nadihi wata ƙul, kai wani lokaci mahaifiyarsa in ta kalle shi yana ta sallah cikin dare, sai ta ce ya bunayya, ya ɗana, ya Rabe, ya kai Rabe, ala tanam, wai ba za ka yi bacci ba ne? Fayaqul, sai Rabi ya juya ya ce mata in ya sallama sallah, ya ce kaifa yastadi'un nauma man janna alaihi lailu, ta yaya zai iya bacci wanda dare ya riga ya lulluɓe shi, ga dare ya tsala, ya mutum zai iya bacci? Wa huwa yakhshal bayat, alhali kuma yana tsoron abin da zai afko mai. Waye zai iya bacci cikin dare bayan yana tunanin wani abu na iya faɗo mai a cikin gida? Misali, kana ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, masalan ka gane cewa ana harba-harba a waje, kuma 'yan kidnapping ne suna bi gida-gida, Allah sauke, suna tattara mutane ana gaba. To a wannan lokacin kai ka san gidan makwabcinka ka ji ana fito mu tafi, an haɗa shi da shi da matan shi da 'ya'ya. To a wannan lokacin kai za ka iya bacci? Ai ba za ka iya bacci ba ko? To shine Rabi'a yake gaya mata, yaya mutumin da yake tunani za a afko mai, ta ina zai iya bacci ga dare yayi? Fatatahaddaru dumu'u ala khaddaihi, hawaye suna zubo mai akan kumatunsa. Ash-shaykhatul ajuza wa tad'u lahu bil khairi.
Wannan tsohuwa mahaifiyarsa idan ta ga yayi kuka, yayi kuka, sai ta ɗaga hannu ta yi mai addu'a na alkhairi, ta koma ɗaki. Walamma shabbar Rabi'u wa nama, lokacin da Rabi'u ya girma, shabba ma'ahu wara'ahu wa namat binumuhi khashiyatahu min Allah. Ai ya riga ya saba da wannan aiki na tsoron Allah, to ya girma yana tattare da tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Walaƙadi arraƙa ummuhu kasrata tadarru'a, kai sai da ta kai ga yawan kukan shi ya sa mahaifiyarsa ita ma ba ta iya bacci. Yaro in ya balle da sallah, tun tana jin karatun Ƙur'ani zuwa can, sai dai kuka kawai za ta ringa ji. Ai kukan ya sa uwar ba ta iya bacci. Wa shiddatu najibihi fi atamatil laili, da yawan ƙarar da yake na sheshekan kuka fi atamatil laili, a cikin duhun dare, wannasu niyamun, mutane kuma kowa na bacci. Hatta zannat bihi zununa, kai har sai da mahaifiyar da ta haife shi ta yanke hukuncin cewa dai ɗanta ya riga ya haukace, bari ta haƙura da shi. Sai da ta sa ɗan a sahun mahaukata, domin yaro zai tashi cikin dare ta sallah yana ɗirka kuka. Kai sai da aka wayi gari uwa ta ce, ɗana na sadakar ya haukace. Fasarar tunadihi ƙa'ilatan, kai wata rana ta je ta zaunar da shi ta ce, ina da tambaya, mallazi asabaka ya bunayya, yau duk abinka sai ka gaya mun wai me ya same ka ne ya ɗana. La'allaka ataita jurman, ina ganin alamu akwai wani gingime mai laifin da kai wanda ka kasa natsuwa. La'allaka qatalta nafsan, uwar ta ce ina ga akwai wanda kai ma yankan rago ka kashe shi Allah hira, ka kasa hankalinka ya kasa kwanciya, ka haukace ka zauci. Faƙala, yaro ya ce mata, na'am ya umma, tabbas ya mahaifiyata kin faɗi gaskiya, laƙadi qataltu nafsan, na kashe rai kam, rai na riga na kashe rai har lahira. Ana ganewa? Faƙalat fi lahafatin, cikin tausayi ta ce, haba, ko da na ji wannan kukan da tashin hankalin da ka sa kanka ciki, ba dare ba rana, sallah da kuka, na san akwai jiƙaƙa. Wa man hadhal katil, waye ka kashe ni ko ya bunayya, ya ɗana, gaya min, hatta na ja'alan nasa, har na je na tattaro mutane masu kirki dattawa, yas'auna ila ahlihi, su je gidan mutanen da ka kashe musu ɗan uwa, la'allahum ya'funa anka, ta yi in sun roƙe su sun lallashe su to su yafe ma. Wallahi, tsohuwa ta ce, na rantse da Allah ɗana, lau alima ahlul katili, da ‘'yan uwan wanda ka kashe sun san halin da kake ciki, ma tu'ani minal buka'i wa ma tukabidu minas sahari, da za su ga wahalar rashin baccin da kake yi da irin kukan da kake zabgawa, la rahimuka, wallahi da sun tausaya ma sun ce sun yafe. Gaya mun suwaye in je in gaya musu halin da kake ciki. Faƙala, sai wannan yaro ya ce, ya mahaifiyata, lau tukallimi ahadan, la tukallimi ahadan, karki wahalar da kanki zuwa yi ma wani gida magana, wasu mutane magana, wai akan na kashe musu rai. Ran da na kashe, fa inni qataltu nafsi, ai raina ne na kashe, raina da raina, kaina da raina da kaina na kashe ta, ai raina ce na kashe ya uwata. Laqad qataltuha bizunubi. Tsohuwa ta ce, da me ka kashe ranka? Yace na kashe raina da tarin zunubi ne. Ai zunubin da na tara ma raina na kashe ta, na gama da ita, ba wani na kashe ba, ba wani raina na kashe da zunubi. Ana ganewa? To a nan ka gane wannan tabi'in namu mutum ne mai yawan sallar dare da kuma kuka a cikin sallah. Walaƙad tatalmadha Rabi'u bin Khuthaym ala Abdullahi bin Mas'ud.
Shi dai Rabi'u haƙiƙa ya koyi karatu a wurin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara mai yadda, sahibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Mas'ud sahabin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, a wurin shi Rabi'u ya karatu. Kaga yayi karatu wurin sahabi, da ya karatu wurin Abdullahi ɗan Mas'ud, shi kuma Abdullahi ɗan Mas'ud ya karatu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ta'allaqa Rabi'u bi ustazihi, irin karatun da Rabi'u yayi ya ta'allaka da malaminsa ne, ya ɗan fare mai ba dare ba rana, ta'alluqal walida bi ummihi, yadda ɗa yake makale ma uwarsa, duk inda za ta ɗa ya ce ni ma zan je da ni za a, in ma bata je da shi ba yayi kuka. Haka ne, ku tambaye masu ɗaya, za su fita ya ce sai ya je, idan ba a je da shi ba ta sa hijabi ta tafi, to ranan ba zaman lafiya. To haka ya makale wa malaminsa, ba inda malamin zai sa kafa sai kaga ɗalibin a wurin. Jama'a ana ganewa? Wannan ita ce ɗalibta ta gaskiyan gaskiya, ka samu malamin da za ka ɗanfare mai domin ka kwashi karatu. Kana nan tare da malamin, inda duk ya sa ƙafa kana nan, inda ya cire ƙafa ma kana nan. Ana ganewa? Don haka wa ahabbal ustadu tilmizahu, malami ko ya ƙaunaci ɗansa, ma ɗalibinsa, hubbal abil wahidi, irin yadda ɗa uba yake son ma ɗansa tallin tal. Idan uba ya zama shi kaɗai ya haifa, to za ka ga yadda dattijo yake son ɗan nan. Ana ganewa? Domin dattijo yana son ɗa fiye da yadda saurayi yake son ɗa. Haka karatun yake. Abi uku dattijo ya fi ƙaunarsu a kan saurayi. An gane? Abu uku haka malamai suka ce. Na ɗaya, ɗa, dattijo yana son ɗa. In mutum ya tsufa ya fi ƙaunar ɗansa sama da saurayi. Shi yasa in kana karantarwa a Islamiyya, in baka son matsala, in zaka bigi yaro ka gano uban shi tsoho ne ko saurayi. Idan baban yaron saurayi ne, jibge shi, ba abin da za a yi. Yaron na zuwa ya ce, "Baba, mala ya bige ni," ya ce, "Allah ya ƙara, kai ka ja." Amma in tsoho ne, duk wanda ka ga yana malamin Islamiyya, ka je ka tambaya, duk wanda ka ga malamin Islamiyya ya bigi ɗa an samu matsala, to ɗan dattijo ya buga, domin dattijo zai iya faɗa akan ɗinsa. Ana ganewa? Amma ka ga saurayi, malam, ban taɓa ganin islamiyyan da matashi ya zo ce an bigi ɗansa ba, babu. Amma tsoho, duk inda ka ji an ce an zagi malamin Islamiyya, an yi rikici, to malam za ka samu tsoho ne. Tsoho yana son budurwa sama da yadda yaro yake so. Ka gwada ka gani, in an samu wani tsoho aka ɗaura mai aure da budurwa ai yarinya, to sai dai yaran gidan da matan su yi haƙuri, amma can ya tare, can zai tare. Abu na uku, kuɗi. Tsoho yana son kuɗi sama da yaro. Shi yasa duk barayin Najeriya gaba ɗayansu tsofaffi ne, tsofaffi ne, duk sun haura shekara 60 70. Ka je ka gani, duk wanda aka ce ma ɓarawo ne a Najeriya tsoho ne. Duk mai makalewa kaga dole sai ya zo an bashi mukami tsoho ne. Ka je ka gani. Don haka yaro ya samu soyayyar malami kamar ɗa da ɗan uba da ɗansa. Ana ganewa? Fakanar Rabi'u ya dakulu ala Ibn Mas'ud min gairi izinin. Rabi'u ya kasance yana shiga gidan Abdullahi ɗan Mas'ud min gairi izinin, ba tare ma da sai ya nema izinin shiga gidan ba. Gidan ya zama gidan shi. Fa'iza sara indahu, idan Rabi'u ya riga ya shiga gidan Abdullahi ɗan Mas'ud, aka shiga ɗakin karatu, lam yu'zan li ahadin bid-dukhuli. Sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud baya ba mu kowane mutum izinin shiga in dai Rabi'u yana ciki yana ɗaukan karatu, hatta ya kharujar Rabi'u, har sai Rabi'u ya gama ɗiban karatu ya fito, sannan a ce inda wani da yake son ya shiga to ya shiga. Amma ba a haɗa karatun ɗaukan karatun Rabi'u da wani. Ana ganewa? Wa kana Ibn Mas'udin yara min safa'i nafsin Rabi.
Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana ganin tsarkin zuciyar Rabi'u wa ikhlasi qalbihi, da kuma tsarkin zuci, wato ikhlasin sa, yi domin Allah kenan, yi domin wa? Domin Allah. Wa ihsani ibadatihi, da kuma kyautata ibadarsa, ma yamla'u fu'adahu asan ala ta'akhkhur zamanihi anin nabiy salawatullahi alai, wanda yasa Abdullahi dan Mas'ud ganin Rabi'u yadda yake da tsarkin zuciya da ikhlasi da kyautata ibada, kai Abdullahi dan Mas'ud ya koma yana bakin ciki, ina ma Rabi'u ya samu ganin manzon Allah, ina ma Rabi'u ya zo zamanin manzon Allah. Wa hirmanihi min suhbati, yana bakin cikin yadda Rabi'u bai zama sahabin manzon Allah ba. Wa kana yaqulu lahu, ya kasance Abdullahi dan Mas'ud in ya ga Rabi'u yana cewa ya aba Yazidu, ya kai baban Yazidu, laura aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ahabbak, da manzon Allah zai ganka da ya kaunace ka. Na rantse da Allah da kun yi ido da manzon Allah da ya ji yana son ka. Domin shi Abdullahi dan Mas'ud ya san irin mutanen da manzon Allah yake so. Wa kana yaqulu lahu, ya kasance yana ce ma Rabi, ma ra'aytuka marratan illa dhakartul mukhbitina, wallahi ban taɓa ganinka ba, duk sadda na ganka ina ganinka sai ka tuna min da sahabban manzon Allah, ganinka na tuna min bayan Allah sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san wasu mutane Allah ya sa su in ka gansu sai ka tuna Allah, wasu kana ganin su domin ganin askin to ƙarshe sai su tuna ma da Michael Jackson. Kaga ai sun zama wakilan shaidan waɗannan ko? Allah ka shiryar da mu. Ka yi ƙoƙari ka zama mutumin da in an ganka sai a tuna Allah. Ana ganin ka ce ga su malam nan, sai a tuna akwai mutuwa. In ana wani zunubi sai a daina, a ce ku bari waɗannan su wuce. Ana fahimta? Amma da an ganka a tuno da shaidan, to kaga abu bai kyau ba. Walam yakun Abdullahi bin Mas'udin mugaliyan fi zalika, kai bai yi fa wuce gona da iri ba Abdullahi dan Mas'ud dan ya faɗi wancan magana. Faqad balagar Rabi'u bin Khusaym min al-khashya, kai tsoron Allah Rabi'u dan Khusaym ya kai, wattaqawa da jin tsoron Allahnsa mabalagan ya kai wata irin wurin makura, ƙallama sama ilaihi ahadun min ɗabaqatihi, wanda ya tayu banda shi baka taɓa jin wani da yayi tsoron Allah irin wannan ba. Wa usirat anhu fi dhalika akhbarun, labarai da yawa akan tsoron Allahnsa an kawo. Ma tazalu taz'u biha safahatu tarikh, wanda littattafan tarihi ba su gushe ba sai da aka rubuta su. Min zalika, kaɗan daga ciki, ma rawahu Ahmad ashabihi qala, wanda Imamu Ahmad ya ruwaito yake cewa sahibtur Rabi'a, ya ce na abokanci Rabi'a, na zauna da Rabi'a dan Kusaimin 20 sana, ya ce sai da muka yi shekara 20 muna zaune da Rabi'a. Fama sami'tuhu yatakallamu illa bi kalmatin tas'adu, ban taba jinsa yana wani magana ba face maganar da ta kasance ayar Qur'ani ce ko hadisin manzon Allah. Yace shekara 20 mutum dan maganar da zai faɗa to magana ce wadda take Allah ya yarda da ita. Jama'a an gane wannan ko? Allah ka shiryar da mu. Kaga kana faɗin magana da Allah ya yarda da su, ai wannan yin Allah ne. In kai wasa sai ka ƙare a waƙa. Waƙa. Allah ka shiryar da mu. A zo suna aiki ya kunna waƙa kawai yana ta ji, wai wani ana ce mai ko breka ko waye yana ta yi. In ya kaɗa kai ya ce wayyo, ce ah, na ce ya aka, ya ce ka wai baitin ne ya kai baiti. Na ce to da ƙur'ani kake ji Allah kaɗai ya san ladar da za ka samu. Haka ne, amma shaiɗan baitin ya kai baiti. Muna cikin wannan kuma sai ga wani yaro shi ma ya zo ya wuce, shi ma yana tarera nashi.
Ana cikin walima, menene menene, wani irin maganganu. Na ce to Allah ka shiryar da mu. Yace ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Ga Allah ne kalma mai daddada take hauhawa, aiki nagari kuma ya daga wannan kalma. Wa akhbara anhu Abdurrahman bin Ajlan qala, Abdurrahman dan Ajlan ya ba da labarin bawan Allah nan, yake cewa bittu inda Rabi'a lailatan, wata rana kwana a wurin Rabi'a, falamma aikana anni dakhaltu fin naumi, lokacin da Rabi'a ya tabbatar na yi bacci, dakhaltu fi naumi qama yusalli, sai ya tashi yana sallah, faqara qawluhu jalla wa azza, yana cikin sallah sai karanta faɗin Allah, am hasibal ladhina jtarahu sayyiati an naj'alahum kal menene, am hasibal ladhina jtarahu sayyiat an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumuna. Yace sai karanta wannan aya, Allah ke cewa am hasibal ladzina jtarahu sayyi'at, shin waɗanda suka yi zunubi, suka yi katobara, suka yi iskanci kala-kala, shin suna zaton an naj'alahum, musanya su daidai da kallazina amanu, waɗanda suka yi imani? Waɗancan iskanci suka yi a rayuwarsu, babu irin iya shegen da ba su yi ba. Allah ya ce shin suna tunanin za mu sanya su su daidai da waɗanda allazina amanu, bayan sun yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki nagari, sawa'an, Allah ya ce tunaninku mu sa ku zama daidai, mahayahum, ya zama rayuwarsu daidai da su a nan duniya, wa mamatuhum, kuma in sun mutu mu sanya su daidai a lahira, sa'a ma ya hukumun. Allah ya ce duk masu wannan tunanin su ya munana. Da ya karanta wannan aya, fama kasa lailatahu yusalli biha, wannan tabi'i haka tsawon dare yana sallah da wannan aya. Wannan ya nuna ma ana sallah da aya ɗaya, kai ta Nana ta, kai ta Nana ta, in dai da akwai ikhlasi zaka samu rabon waɗanda suke kwana sallah da Qur'ani. Yabda'uha, ya kwana yana maimaita ta, wa yu'iduha, yana maimaita ta, hatta dala alaihi alfajr, har alfijir ya zo. Wa ainahu tasuhanu dumu'a sahan, idansa kuma yana kwararo da hawaye, kuka yake yi. Walin rabi'u fi jawfil layli wa khashyatihi akhbarun kathira. Abinda ya faru da Rabi' na tsoron Allahnsa cikin dare, akwai labarai da yawa akan haka. Mala ya ce min zalika ma rawahu ta'ifatun min ashabihi qalu, domin da yawa daga cikin sahabbansa, abokanansa sun ba da labarin Rabi', suka ce kharajna yawman bi sobati Abdullahi bin Mas'ud, wata rana mun fita domin mu je wato tare da Abdullahi dan Mas'ud mu raka shi, kuma Rabi'a yana tare da mu. Falamma sirna ala shati'il Furat, lokacin da muka yi tafiya muka hau wani irin tudu da kwari, aka yi nisa aka ɓace a cikin sahara. Mararna bi attuni kabirin qad su'irat naruhu, sai muka zo wurin makera, mun zo wani gari ga wurin da ake kira. Fatadayara shararuha, tartsatsin wuta yana fantsalowa daga wurin wannan makera. Wata sa'adat alsinatuha lahibaha, wato harshen wutan yana ƙara wato tsawo, yana ƙara mimmiƙewa. Wasu mi'a zafiruha, ƙaran wutan da ake zigata tana wani irin ƙara. Wa qad ulqiyat fil utuwil hijara, an jefa duwatsu a cikin wannan wuta, litahtarika hatta tusbiha kilsan, domin a narka duwatsun har duwatsun su narke su koma ƙarfe. Wannan kadai zai nuna ma ba tun yau muke injiniyanci ba, lalacewa muka yi gaba ɗaya, yaranmu suka zama 'yan bola. Amma musulunci ya daɗe da wayewa, ana ganewa. Gashi ya ce mun bi ta wannan maƙera inda ake sa duwar watsu a zuga su da wuta, dutse a mai da shi ƙarfe. Falamma ra'ar rabi'un nara tawaqqafa fi makanihi.
Da Rabi'u ya ga wannan wuta tana narka ƙarfe, dutse ya koma ƙarfe, a narka ƙarfe ya koma ruwan ƙarfe, a ƙera abin da ake so a ƙera. Sai ya tsaya a wurin da ake wannan aikin. Wa'aratu ri'datan shadida, nan muka ga Rabi'a ya fara kyarma. Arrabi'u yana kyarma kaman ya fada a ruwan kankara. Wata la qaulahu jalla wa azza. Nan fa Malam Rabi' ya karanta faɗin Allah mai girma da ɗaukaka cewa izara athum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira wa idha ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da au hunalika suburan. Yana karanta ayan nan yana kallon yadda wuta take narka dutse ta narka ƙarfe. Yace izara athum, ya karanto aya, Allah ya ce idan wutan nan ta hango mutane min makanin ba'idin, daga wani wuri mai nisan gaske, mai nisan gaske, sami'u laha tagayyuzan, za su ji ƙararta ta yi fushi, wa zafiran, sannan kuma za su ji zafir ɗin wutan, ƙugi, ƙaran wutan, numfashin wutan. Allah ya ce mutane suna ganin wutan ta gansu sun hange ta tun daga nesa. Allah ya ce kowa zai ji ƙarar kowa, wutar za ta ji ƙaran mutane sun yi ajiyar zuciya, mutane za su ji ƙaran wutan ta yi wani ƙara. A wannan lokacin ne wani hadisi manzo Allah ya ce hatta mala'ikun da suke riƙe da wutan za su fisge a hannunta. Ba wani mala'ika da a lokacin yake da control akan wuta, sai in Allah ya daka mata tsawa sannan za ta, amma fisgewa za ta yi hannunsu ta yi kan mutane a guje. Manzo Allah ce mala'ikun da ke riƙe da al'arshi su ma tsorata za su riƙe al'arshin, tsoro ya kama su, ba dama sake shi. Annabawan Allah gaba ɗaya kowa ya yi ta kanshi. Manzo Allah ce ni ne a ranan zan yi sauri saboda ta tinkaro mutane. Annabi ya ce ni zan zo in shiga tsakanin mutane da wutan, in ta ganna ai ba za ta haɗiye ni ba, ta je ta samu mutane. Annabi ya ce ni ne a ranan za a gane waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin kowa ya gudu, ba wani annabin da ya isa ya tsaya, ba wani mala'ikan da ya isa ya tsaya. Hatta mala'ikun da suke riƙe da wutan suna riƙe da linzamin ta 70,000 a jikin wuta. Kowane mala'ika a kowane linzami 70,000, akwai mala'iku 70,000, amma in ta kuce ba wanda ya isa ya tsaya, kowa ta kan shi yayi. Kowa ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Shine Allah ya ba mu labari ya ce a wannan wurin za a ji ƙararta ta gayyuzan. Allah ya ce wutar ta yi fushi, wa zafiran, kuma za a ji ƙararta. Wa iza ulqu minha, Allah ya ce idan ko har an ɗibi mutane an watsa su a cikin wutan, magana ta ƙare. Allah ka sa ba ɗan wuta a cikin mu. Allah ka sa mu iya tuba kafin mu mutu. Idan aka watsa mutane makanan dayyiƙan, a wani wuri mai kunci, muƙarranina, idan an watsa mutane suka fada akan hannayensu a ɗaure, a ɗaure ake ɗaure su, dan ba a jefa mutum wuta sai an ɗaure shi tam, an ɗaure hannu, an ɗaure ƙafa, sai a watsa shi a ɗaure, a kuma fuskan shi zai faɗi da auhu nalika subura. A nan ne mutum zai ce lallai ya ga halaka, ya shiga uku. Yasa Allah ce la tad'ul yawma suburan wahidan wada'u suburan, sai Allah ce kasira. Yace Allah ce in shiga uku ne ba ɗaya bace yau aka shiga ukun, ba sau ɗaya ba, an shiga ukun kasiran da yawa. Allah ka samu tsira a lahira. Lokacin da ya fara rawar ɗari, ya ga wuta ta narka dutse, ta narka ƙarfe. To tun daga wannan kyarmar da ya yi da rashin lafiya, sun masakata magashiyan alaihi, sai ya faɗi nan take, ya faɗi sumamme. To kun ga wannan suma, to tun daga ranar har ya ƙara rayuwarsa bai tashi miƙewa ba, sai dai a ɗibe shi a je masallaci. Kaga wanda suka san Allah kenan. Ya ga wuta an mai da ita dutse, an mai da dutse ya koma ƙarfe, an mai da ƙarfe ya koma abin da ake so. Da ya tuno wannan aya da abin da zai faru a dangane da jahannama ranar alkiyama, sai ya faɗi ya suma. Tun daga nan da aka kwashe shi aka kai shi gida, ya yi paralyzed, Domin ya tuna Allah. Wanda suke da yaƙinin za a tafi, kuma yau ina yake? Ya yi me? Ai ya tafin. Amma yau ɗan uwa, ana sa mutum kabari, ka gama sa mutum kabari, ka ce ina wanda na ba waya ya ajiye, ya wani ma baka bashi ajiyan wayan ba, ya ɗauka ne ya tafi. An je sa mutum kabari, sai kaga ana cewa a fa gagawa a hannun mutum, ana kai da ka riƙe gawan nan ka kula da aljihunka, domin wani yana yi kamar ya tallaba gawan, yana ɗan dafa gawan, amma yana harin aljihunka ne. To duk mutanen da suka kai wannan matsaya a yau, za ka tafi a hanya, wallahi muna tafiya muka yi hatsari hanyar Kaduna, mutum biyu a motan da muke suka mutu, muka daki wani falwa, motan ta yi so masu a wannan motan an zo an kwashe mu, waya duk sun ɓace, har na waɗanda suka mutu. Wai mutane za su zo ba taimakon ku suka yi ba. Nan na ba ku labari, gida ya kama da wuta, matar marainiya, a mijinta ya mutu da 'ya'ya shida, a wuta ya kama, ana gobara, ita ta yi escape. Mutane tana ihu a taimaka mata, ‘ya'yanta guda ɗaya ne ya biyo ta, su shida ɗaya da ita suka tsira. Nawa suke ciki? Hudu. Shida ne ‘ya'yan, ita da biyar ko? Yawwa, ‘ya'yan biyar da ita. To har akwai jariri. Wallahi da aka je, mutane sun je sai suka har abincin da ke gidan aka ɗauki. ‘Ya'yan duk sun mutu, har jaririn duk gobara ta cinye su. Da aka gama kashewa daga baya wanda suka zo na Allah, sai hatta mashin ɗin da ake haya da shi wanda mijin ɗin ya bari, shi ma an ɗauke mashin ɗin, an je can da nisa an ɓoye shi a wani kwana, an zo an ɗauke kayan abinci, kayan kicin. Ana maganan gobara amma mutane suna sata, sun bar 'ya'ya suna ƙonewa a ɗaki. To duk sanda mutane suka kai wannan mataki, in an kai wannan mataki, to ina so ka ga girman Allah, ka gaya mun me zai sauƙi a ƙasa. Duk wanda za ku zaga sai dai ku zaga, amma matakin da zuciyarmu an kai wani mataki imanin ya tafi. Allah ka shiryar da mu. Yau mutum zai mutu sai ka ga an kai shi asibiti. Kana da gawa an kai ta matuwari, sai yaya, sai a farka cikin, sai a kwashe 'yan hanji, a kwashe komai na cikin, sai a maida a ɗinke, sai ku zo ku ɗau emtin gawa, wancan an tafi tsafi. Allah ka shiryar da mu. Malam ya ce farabatna ma'ahu hatta afaka min gashiyatihi, muka je muka ɗauki malam ya suma aka ɗauka, wa madaina bihi ila baiti, aka kai malam gidansa. Wa ba'd, bayan wannan, faqad zallar Rabi'a bin Khusaymin ayatahu kullaha yataraqqabul mauta wa yasta'iddu liliqa'ihi. Tsawon rayuwarsa kullun yana zaman jiran mutuwa ne. Mai zaman jiran mutuwa to zai yi tanadi, domin in ka san zaka mutu to zaka tanadi, zaka yi tanadi ko? Idan ka san za ka mutu za ka yi me? Za ka yi tanadi, domin ka san can inda za ka ba abin da za ka tarar sai abin da ka tanada. Falamma ihtudira, lokacin da mutuwa ta zo, ja'alat bintahu tabki, sai ‘yarsa ta zo tana kuka, ta ga baban zai mutu yau. ‘Yar ta zo tana kuka, faƙala, sai ya ce ma ‘yar, mayu biki ki ya bunayyati, ke ko ‘yata me yasa kike kuka, me yasa ki kuka? Wa qad aqbala ala abikil khair, bayan kuma alheri ne ya zo ya samu abu, ai alheri ne tinkari babanki. Duk da kaga muna tsoron mutuwa, duk ba aikin da muka yi tsoro ne, mun san mun je can za mu sha wahala, amma in ka san kayan aiki mu tsoron mutuwan me za ka yi? Amma duk ba wanda yake da gaskiya a cikin mu sai ɗaya ɗaya, shi yasa duk muke ta tsoro. Summa aslama ruhahu ila bari'iha, sai nan take ransa ya fita zuwa ga mahaliccinta. To wannan shine ƙarshen abin tarihin wannan Arrabi kashi na biyu. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa daidai, wanda muka yi kuskure Ubangiji Allah subhanahu wataala ya fi mana dukkanin kurakuranmu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu da taimakonsa. Muna roƙo Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Makircin da yake cikin abin da ake ta makirci a ƙasa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu, domin akwai abubuwa da yawa wanda ake ta ƙulle-ƙulle, ana ta sake-sake. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya warware dukkanin abin da makiya zaman lafiyan ƙasar nan suke kullawa. Allah subhanahu wataala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. ‘Yan uwa, kun ga halin da ake ciki, musamman rashin tsaro, yadda abubuwa ya yawaita, abubuwa ya kai ruwa rana. Wannan abu yana bukatan addu'a.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk masu hannu a wannan tashin tashina, Allah subhanahu wata'ala ya tona asirinsu. Allah subhanahu wata'ala ya sa arewacin ƙasar nan da ma ƙasar gaba ɗaya ko ina a zauna lafiya. Amfanin gona, ruwa mai albarka, Allah ka bamu amfanin gona mai albarka. Abubuwa da suka yi tsada, ya Allah ka ji tausayin mu, ka sauƙaƙa abubuwa. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa a wannan ƙasa, a wannan lokaci, a wannan yanayi. Inda sa hannun wasu ne domin abubuwa.